Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku a wannan fa'idan ku gani, kuma ku san yadda za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani zaitu hulba ne, fenugreek seed oil, man hulba. Wannan shi ne, kun ga wanda hulbar take, to wannan manta ne, wannan man hulba ne. Wannan kuma zaitu kuru, ga shi nan zaitu kuru ɗin nan, kun gan shi castor oil ne. Zaitu kuru, man gelo, castor oil. Kun ga gashi nan, wannan na kamfanin El Hawat ne, na kun gan shi na Cairo. Wannan kuma na Egypt, kun gan shi made in Egypt, made in Egypt. Kun gan shi, wannan kuma gashi nan Cairo. To shi ma duk Egypt ɗin ne dai. To gashi nan dai kun ga yadda suke. To waɗannan mayukan guda biyu, wannan zaitu hulba da zaitu kuru, waɗannan mayuka ne da suke gyara fuska, suke cire duk wani datti a fuskan mace, duk wani datti, tabo ne, ƙuraje ne, fuska ce take yamushewa, duk wannan matsalolin wannan man shi ne yake gyara fuska. Waɗannan haɗin su ne suke gyara fata, suke gyara fuska. Akwai wani gari da muke zubawa ma a ciki, so amma shi ba mu nuna muku ba. So waɗannan su ne za a haɗa da wani gari, sai mace take shafawa a fuskanta kullum kafin ta kwanta bacci. Kullum da daddare mace za ta ke shafawa a fuskanta kullum ta Allah, kullum kullum za ta ke shafawa a fuskanta kafin ta kwanta bacci. In Allah ya yarda, in dai kullum tana shafawa a fuska, kullum tana shafawa a fuska, to za ta wayi gari ta ga fuskarta ta yi kyau, tana fari, ba na bleaching ba, tana kyau, fuskarta za ta ga tana gyaruwa sosai cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku su ku gan su kuma mu faɗa muku. Garin ne kawai ba mu faɗa ba, maybe a wani bidiyon za mu sake za mu faɗi yadda garin yake. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Yawwa, wannan shine irin garin da nake gaya miki za mu haɗa miki, wanda yake ƙara ni'ima ɗin da sha'awa. Shi ne ga shi nan, yana da ɗan wahala haɗawa ne amma kuma yana da ƙarfi. Ga shi nan an haɗa miki shi da yawa wanda za ku jima kuna amfani da shi. Wannan za ki iya sa wa mutum biyar ma su yi amfani da shi, tunda cokali ɗaya ake shan shi da madara ko nono shi ne. To yanzu ga wannan garin, sai wani kuma daga ciki.